Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Mashahuran Labarai. Shirin namu na wannan lokaci zai yi waiwaye ne dangane da kwanaki 5 ɗin da Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙara na daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe. To a baya dai tun ƙarewar wancan wa'adin ne jama'a da yawa suka yi ta koke-koke duba da wani yanayi da ake ciki mara daɗi. Babban Bankin Najeriya ya ƙara kwanaki 5 ne zuwa 15 ga watan da muke ciki na Fabrairu. To a wannan lokacin dai jama'a suna ganin da yiwuwar abin ko kuma Babban Bankin Najeriya CBN ɗin zai ƙara wasu kwanakin. Bayan da a wannan lokacin shugaban bankin CBN ɗin ya ce babu gudu babu ja da baya, ko ya al'umma za su ƙara kasancewa a wannan yanayin? Da alamu dai wasu gwamnonin a faɗin Najeriya hakan bai musu daɗi ba bayan da suka nemi ƙarin wa'adin. Bayan da Babban Bankin Najeriya CBN ya ce a wannan lokacin babu gudu babu ja da baya. A wani ɓangare guda kuma gwamnonin sun ɗauki aniyar cewa duk wanda aka kama da laifin cewa ba zai amshi tsohon kuɗin ba a kama shi. Sai kuma labarinmu na gaba cewa yake, motocin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta samar domin dai yin zirga-zirgar ababen hawa da su a cikin garin, a wannan lokaci sun koma kyauta domin dai sauƙaƙe wa mutane tafiye-tafiye. Ko ya al'umma suke ganin wannan al'amari? Duba da a baya motocin sun fara aiki ne da wani tsari na daban da ake biyan kuɗi kafin a shiga ta hanyar shaidar wani kati. Ko ya al'amarin zai kasance a wannan lokacin? Sai kuma labarinmu na gaba cewa yake, yau ce ranar masoya ta duniya. Me ka taɓa faranta wa masoyiyarka rai da shi ko kuma masoyinki? Duba da yadda al'umma a faɗin duniya suke gabatar da bikin domin dai faranta wa juna rai. An daɗe ana gabatar da bikin a faɗin duniya yayin da ake gabatar da bikin a duk shekara. Ana gabatar da bikin ne a watan biyun kowace shekara. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da mu Fikira 24 TV domin samun wasu shirye-shiryen. Mun gode.